Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ni ho ban ci ku biya ni ba. To kai malam kan da haka aza wa'azi, an naɗa kwamiti masu buɗan ma kuɗi. Ba ga matsala ba?
An sani ta.
Ina 'yan kwamitin annabi? Wai wasa ku Allah ya ce a naɗa kwamitin tafsiri na buɗe kuɗi ko manzon Allah? Ba mu da dai na gaba ahlus sunna guda, malamin sunna wanda adda kwamitin buɗe kuɗi don zai tafsiri, ba mu da shi. Imam Maliki bai yi ba. Ba wani malamin sunna da ya yi kwamitin tafsiri a buɗe mai kuɗi. Kowane malami yana da'awa gwargwadon ƙarfin da Allah ya bashi. Wani noma ya kai shi da'awa, wani kiwo ya kai shi da'awa, wani sana'a ya kai shi da'awa, wani kamun kihi ya kai shi da'awa. Yanzu sai kun kame da a naɗa kwamiti na baɗa kuɗi don a yi da'awa. Wai har wani malami an ka turo mana daga Jos ya zo hilin ƙwallon shi ya ga gwargwadon halin da Allah ya ba mutane, an ka aza mai kujera. Wai malamin ahalus sunna na hau sai ya ce ita ga kujera da an ka aza mai, in ba a canza wata ba irin mai susun nan mai yawo, to gaba ɗaya ma bai koma dawowa garin ga. Wai malamin ahalus sunna wai bai koma dawowa garin ga. Ko da ƙungiya ta jiro su daga bai tawa, tunda ba a baya kujera mai yawo ba. Kuma wallahi kujera da an ka bashi, duk inda aka kai kujera ta kai kujera. Nan da nan an ka sa kwamitin da'awa na buɗe kuɗi, an ka shiga mutane, an ka to an ka sayo mai kujera mai tsada. Sannan an haka mu na cewa yo Allah, Allah shi wadannan ka shi lalace. Ai in ni na sai in ce ga ta malam baka bi manzon Allah ba. Manzon Allah har ƙasa yana zama, ko manzon Allah duk inda ya samu wurin zama na haka zama. Ya kallafa ma mutane, an ga taimako, an ga samu kacara, an ga to an ka mai haka nan. Ba a bi Allah ba, ba a bi manzon Allah ba. Yawa an ka bi malam, an ka bi umarnin malam, an ka bi. Waɗangana za su hana mu zauna lafiya, su yi ta ɓaci musu, yi mana ƙazai, mu ƙyale ku? Wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Wai kuma wai malamin ahalus, ni wallahi nina sai in ce to wa kawo ka ko to da kayan biyan ka muka yi. Yawa yana wani gida walakanci. To waɗanga malamai Allah ya shirar da su. Manzo Allah ya faɗe su, ya ce malaman ƙarshen zamani da za a yi za su sama mutane rigar tunkiya amma kuraye na. Allah kaga malami da rigar tunkiya amma kura ta. In kura ta shiga cikin awaki, ni za ta yi da suna ahalus sunna. An sa rigar sunna ba a iya sunna ba, ko an ƙibiyar sunna, domin ina manzo Allah ya haka? Sauran kuma ka ɓaci ubana ka ce na ya ƙazai shi yamma an kai hilin ƙwallo. Shi na lokacin da Allah ya ƙaddari ina zaune, ni ban san wanda an kai ba, ɗalibai na sai sun ka kawo irin kujerar na, wala ban san wanda sun ka same ta ba. Ni dai ba ni na ce ba. Yanzu nan ba bisa benci na karatu ba. To yanzu yana bisa bencin ga sai ka kawo min kujera, sai in ci ma ban so. Ni ce a kawo. Wai duk da kujerar nan da wani da ɗalibai suka kawo, wallahi cikin yan Jos sai da wani ya yi ƙorafi a kanta. Wala ya nusa an kai inda aka so, an hau kujera mai yawo. To gaji malamin ka shi Allah ba shi ya kai ba, shi ya kai kai ne. Shi ya ce sai an so mai, ni kuma so mai an kai. Ni ba Allah ya kai ni ba. Ku umarci mabiyanku su rage sare-sare, su rage hauragiya, suna ƙwallo muku ruwan da sai sun tafasa ku wallahi. Tunda su ba su da masaniya abubuwa, yare ne ba san kai ba. Ya ce lada ta Allah ka biya na. Don haka ka tambaya duk da'awar da ka gani, wa ka biya na? Eh?
Babu.
Allah. Kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu madha?
Min haythu la yahtasib.
Duk abin da Allah a ɗauke da shi baka imai. Ba mu da kwamitin tare a wahal da mabiya, kawo kaza, yan addinin kawo naka. In ji wani dattijo ya ce shi ya rantse da Allah bai shiga addinin kawo naka, yan gama gama.
Da malamin ɗan gama gama ka cewa wai Allah ya yi muna tsari, Allah ya shirya da mu. A nuna kuna ginewa, kuna gina bi kulli ri'in ayatan ta'batun, ku samu benaye dogaye kuna ginawa alama ko ina ana kinka ayatan, ko ina ana kinga kamar alam, kamar tuta, kuna wasa kawai daraɗe akai da caca. Wa tattakhiduna masana'a, kuna riƙon kamfanoni kasuwanci, wurin kasuwanci. In mutum zai gina kamfani sai ya gina la'allakum.